Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Gayu guduna suke saboda ni kurma ce, tsaleliyar budurwa ta koka a bidiyo. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai. Wata kyakkyawar budurwa mai amfani da TikTok ta bayyana a bidiyo cewa ta rasa tsayayyen saurayi da zai so ta saboda nakasar da Allah ya yi mata. Kyakkyawar matashiyar ta ce da zarar namiji ya fito ya ce yana son ta, sai ya tsere idan ya gano cewa ita ɗin kurma ce. Mutane da dama da suka kalli bidiyon ta sun ƙarfafa mata gwiwar cewa Ubangiji zai kawo mata wanda zai so ta tsakani da Allah. Wata kyakkyawar matashiyar budurwa mai suna @AltinGossipSim ta je dandalin TikTok don yin bidiyo tare da sanar da mutane dalilin da ya sa har yanzu ba ta da tsayayyen namiji da suke soyayya. Da take amfani da yaren kurame da rubutaccen kalamai, kyakkyawar budurwar ta bayyana cewa samari na gudunta saboda ita kurma ce. A ƙarshe ɗan gajeren bidiyon da ta yi ta kasance ɗauke da damuwa a fuskarta don nuna halin da take ciki da kuma yadda al'amarin gaba ɗaya ya ishe ta. Mutane da dama suka yi martani ga bidiyon ta, sun shawarce ta da ta ɗauki kanta a matsayin mai daraja, suna masu cewa waɗanda suka ƙi yin soyayya da ita su ne suka yi babban asara, ba ita ba. Jama'a da dama sun yi martani a daidai lokacin da rubutun wannan rahoton bidiyon ya tara likes fiye da 100,000, sannan mutum fiye da 400 ne suka yi martani akan bayanin nata ita kurmar. Kaɗan daga cikin martanin da mutane suka yi a shafukan nasu na TikTok, ga wani Applausa ya ce ya kamata koyon yaren kurame ya zama wajibi a tsakanin al'umma. Fem ya yi mamaki, ta yaya aka yi kika san sautin da za ki yi amfani da shi, kamar yadda ya faɗa. Antonio ta ce wannan bai da fa'ida, kina da kyau sosai kuma gashi nima kurma ce, amma kunne na na hagu, don haka yana san abun da ke tattare da haka. Shawan Green ya ce me zai hana, wannan na nufin za ki iya koyawa gayu wannan yaren domin su kasance tare da ke, don wani yana so ya mu'amala da ke bai san yadda zai yi ba ne. Wani ya ce kuma za mu koyi yaren kurame yau, hakan ba zai hana komai ba, jayayyanmu zai zamo baki shiru. Sai wata Michelle Collins ta ce ke kyakkyawa ce yar uwa, ki koya masu yadda za su yi magana da ke. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ko kasance da mu kowane lokaci, a huta lafiya.